Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Zarra, kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Buɗe idanunsa ya yi a kanta yana mata wani kallo da ya sanya ta saukar da kanta ƙasa. Ta kama handle ɗin motar za ta buɗe, ya mata ki ya tashe ta. Ta ɗago da sauri ta kalle shi, idanunsa na kan tuƙin da yake amma hankalinsa na kanta. Cikin sanyin muryarta da kuka ta ce, "Ina za ka kai ni?" Bai kula ta ba kuma bai daina tuƙin ba har sai da suka isa wani gurin kwalliya ya buɗe motar ya fita. Bai jima bai fito ya buɗe mata yana yi mata kallon da ke firgita ta. Ta fito a sanyaye ya yi gaba tana bin sa a baya har suka shiga ciki. Ya samu guri ya zauna. Tana tsaye yana ƙare mata kallo har sai da ɗaya daga cikin ma'aikatan wurin ta ce, "Yallaɓai, me ake buƙata?" Numfashi ya sauke yana nuna Asma da ke tsaye kamar da shi tana bin gurin da kallo, ya yatsuna fuska ya ce, "Wai amarya ce wannan ɗin. So jibi za a fara bikin. Za su zo su biyar a yi musu kwalliya, nawa ne zai isa?" Nan su suka yi masa bil ya biya su, ta shiga wani ɗaki ta ce ta biyo ta. Sharewa ta yi kamar ba za ta ba. Tsinkawa muryarsa ta yi ya daka mata tsawa cikin tana tsima, ta bi bayanta suka shiga ciki. Kanta ta buɗe gashinta da ke naɗe cikin ɗan kwali ya baje, matar ta ce, "Masha Allah amarya, angonki zai huta da gashi." Ita dai bata saurare ta ba. Sai ma ta goma shin harara da ta samu ta wuce ta ɗauko mata wasu turarruka ta bata ta ce, "Gashi nan dukanku ku rinka wanka da su, ƙamshin zai kama jikinku. Gobe ku zo da wuri a yi tsifa, jibi a yi gyaran jiki, gyaran gashi, jikinki zai ɗauki gyara sosai, ina jin gobe za mu fara." Bata ƙarasa jin abin da take cewa ba ta yi ficewarta. Ganin fitowar nata ne ya sa shi miƙewa ya biyo bayanta. Ta tsaya jikin mota tana jiran ya zo ya buɗe. Ya shiga, ita ma ta shiga, ya ja suka tafi. Sun yi nisa sosai ya maganta da cewa, "Ranar Friday akwai dinner da dare. Ki zama ready." Shiru ce ta bashi amsa, takaici ya cika shi. A duniya yana baƙin cikin ya magana a share shi. Kofa ya dole ya goge wa yarinyar raini. Ya fahimci ta gama raina shi tun yanzu. Fakin ya a ƙofar gidan kafin ya gama tsayawa har ta fice. Ta bar masa ledar turarukan da aka ba su ta shige gidan. Ƙarin takaici ya cika shi, ya cije leɓe a fili ya ce, "Me take takama da shi ne? Ba shi da me?" Ba shi amsa, amma amsa dole ya kira wani yaro ya ba shi ledar turarukan da wata katuwar leda da shi kai san bai san meye a ciki ba. Anti Asma ce ta ce a bata ya kai wa Asma'u. Juya ya tafi zuciyarsa cunkushe da takaici. Ko da ya shiga gida bai nemi Mimu ba, ita ma bata neme shi ba, ya shige ɗakin sai ya kwanta. Ya rasa me yasa idan Asma ta yi masa wani wulaƙancin abin yake kasa gogewa a ransa. A hankali ya ja ƙofa ya miƙe ya watsa ruwa ya ɗauki wayar sai hau online. Kusan sati 2 kenan da ya bata waya. Bai taɓa ganin ta buɗe ta ba sai yau. Tunda ya hau ya buɗe kyakkyawan hotonta da ta yi tana murmushi. Ido haka nan yake jin gaba ɗaya lakar jikinsa tana tsinkewa. Tunda yake da ita bai taɓa zuba mata ido ya ƙarewa kyawun ta kallo ba sai yau. Tabbas Allah ya halitta a wurin, shi yasa take shuka tsiyarta son ranta. Agogo ya duba ya ga 10 har da kwata, ya ja fasali so yake mata magana amma ya rasa me zai ce mata. Ya jima yana tunanin me zai ce kafin dabara ta faɗo masa ya rubuta mata, "Ki sauka haka dare yayi." Iyakar abin da ya rubuta kenan. Bayan kamar minti 3 ta duba ba tare da ta bashi amsa ba ta kashe datar ta ta sauka. Hakan ma bai masa ba. Ya so a ce ta yi magana. Hakan bata samu ba, ya lura yarinyar yar izza ce ta bala'i, dole sai ya yi shiri mai kyau domin zama da ita. Sai an shirya. Tsaki ya yi kawai ya gyara kwanciyarsa. Washe gari da wuri ya tashi ya fice saboda yana da abubuwan yi da yawa kuma yana so a gama aikin ɓangaren da za ta zauna a yau. Gashi dai yau yake son ya turawa da Malam Hussein kayan ɗakin Sirija. Ya manta da batun zuwan su gurin gyaran jiki sai wajen ƙarfe 1:30 na rana aka kira shi daga gurin ake faɗa masa mutum uku sun zo amma wacce suka zo tare jiya bata biyo su ba. Takaici ya saka shi ya ɗauki wayarsa a fusace ya lalubo namba ta ya danna kira ya ji ta a kashe. Bakin ciki ya haɗa ya kama shi sosai ya miƙe tsam daga inda yake zaune ya figi motarsa a guje ya nufi unguwar. Cikin sa'a ko ya tarar da Malam Hussein a ƙofar gida. Suka gaisa nan ya ce ya shiga ɗakin zaure bari ya kira masa ita. Da kansa ya shiga ya fara kwala mata kira. Tana ji gabanta ya faɗi don ta san ba na lafiya ba ne. Ta fito a saɓule ya harare ta ya ce, "Yar baƙin ciki, to ki ji Alhaji na son ganin ki." Kamar ta ce masa malam ba za ni ba, amma ba ta da iko. Haka nan ta ɗauki mayafinta ta sa ta ɗauki wayar ta da ke saman windo ta fita. Ta jima a zauren ta bar shi tsaye sai faman duba agogo yake yi kafin ta yi ƙarfin halin buɗe labulen tare da ‘yar siririyar sallama. Ita ma saboda ta zama dole ne. Ba kwalliya ce a fuskarta ba, hakan ya matuƙar burge shi.
Tun da yake da Asma bai taɓa ganin ta yi kwalliya ba. Ya shagala da kallonta kusan 15 minutes, ita kuma ta ƙosa da kallon, ta dube shi a kaikaice ta ce, "Zan iya tafiya?" Yadda ta yi magana da muryarta mai kama da mai shirin yin kuka ya sa shi zama a kusa da ita. Da sauri wani gumi ya karyo masa ta goshi, ita kuma jin bai da niyyar magana ya sa ta miƙe. Miƙewa ta sai ta hanyar da za ta fice. Ya yi azamar riƙo hannunta, ba shi ɗin ba hatta ita sai da ta ji wani shokin a gaɓɓanta. Ɗago idanunsu ya gauraya da juna, sai wani lumshe fararen idon sai yake yana buɗe su a kanta. Hakan ya sa ta ƙoƙarin janye hannunta daga nasa, maimakon hakan kawai sai jinta ta yi zaune a saman cinyarsa, gabanta ya bada wani ras, abinka da matsoraciya gaba ɗaya lokaci guda ta hargitse. Shi kan gogon naka ƙara gyara zaman sa yi, hakan dai ya sami yanda yake so. Manyan faffaɗan mazaunanta masu tudu suka danne masa bananarsa da take ta ƙoƙarin miƙewa. Taimako ɗaya Allah ya yi masa ya sa Bozes da ya kama shi. Ko ta miƙe ba za ta nuna shi ba, sai dai ya ji a jikinsa. Sake sanya hannunsa ya harɗe ƙugunta, ya sanya saitin cikinta, ya ɗora kansa saman kafaɗarta yana sauke wani huci mai ɗumi da ɗumama yanayi. Cikin dabara ta rinƙa ƙoƙarin zame jikinta, ya ƙi bata dama har sai da ya ji ta soma shekar kuka, sannan ya fahimci abin da yake shirin aikatawa. Ya sake ta ta zame a hankali ya kwanta saman kujerar sirisita ɗin da yake kai tare da harɗe ƙafafunsa yana ƙoƙarin aro ƙwarjini ya sawa kansa. Ya ce, "Me ya hana ki zuwa gidan kwalliya da na kai ki jiya?" Sun koyar da kanta ta yi, har yanzu ƙirjinta lugude yake. Ita kam ta haɗu da masifa, wannan mutumin wani iri ne? Me yake nufi da ita? Wannan salon wanne wannan yake son zuwar mata da shi da yake neman zarta girman ƙwanyarta a mizanin hankali? Ji ta hannunsa na yawo a fuskarta, ta ɗago da sauri suka yi ido huɗu ya sa yatsansa. Wasa da ruwa hawayenta ya yi, murmushin da ya sa kuncinta lomawa. Sajensa ya haɗu da gumi ya kwanta luf a fuskarsa ya ce, "Asma'u, ma'un inna, marar kunya fitsararriya, wacce ba ta barin kowa idan tsautsayi ya sa ya shiga gonarta. Amdan Allah ki daina kuka. Kuka bai kamaci fuskar jaruma kamar ki ba, wacce ta shirya fito na fito da mutumi kamata ba. Ki jira lokacin kuka na gaba, lokacin da zaki gane shayi bai kai matsayin ruwa ba, domin shi ruwa haka ake buƙatar sa, shayi ko sai an sa masa Lipton da siga yake shawuwa. Kalmomin ƙarshe da nake son sanar da ke, ban son jayayya akan abin da yake hurumina. Dole ne idan na saki abu ki yi shi ko ba kya so, kina nuna min jin daɗin ki. Kuma komai wahalarsa idan kin gama ki yi min godiya. Sannan ko da wasa kada ki ƙara kashe min waya na kira ban same ki ba, saboda ban san shigowa wannan lungun talakawan. Dole ce take sa take biyo da ni. Amma akwai sauran dokoki da sharuɗa na zama da ni a matsayin ki na baiwa. Dan baki isa na yi miki kallon mata ba. Ke kanki kin san zan baki jadawalin ayyukan ki ranar da kika tare a gidana." Shiru ce ta ratsa ta tsayin lokaci, har yanzu hawaye bai daina zuba a idonta ba. Yayi ajiyar zuciya ganin yadda ta lumshe manyan idanunta, gashin idonta ya sauka saman kuncinta. Abin ya bashi nishaɗi, buɗe bakinsa a saitin kunnenta ya ce, "Wannan dogon surutun ma da kika sa ni, ki yi min godiya." Sake ƙoƙarin shigar da ita yake jikinta, ta sunkuya a hankali tana jin ƙuncin abin da yake yi mata. A ranta ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni tafi, jira na ake yi." Sunkuya ya ɗora hannunsa a bakinta ya ce, "Da hakan ma ni me yasa da na baki umarni ki je kika ƙi zuwa?" Yana maganar yana ɗago ta. Sake lumshe idon ta yayi. Murmushi yayi ya ce, "Ke jaruma ce kuma mara kunya. Tabbas saurin kuka bai kamace ki ba." Yana faɗin haka ya juya ya fice. Yana cewa, "Dole ki bi abin da na gindaya miki. Idan kin ki kuma ki sake shigar da kanki sawarwarin wahala, sakarya kawai." Bayan tafiyarsa ta jima tsugune a wurin kafin ta tashi ta fice daga gidan ta nufi gidan Hajar. Tana zuwa ta kwanta kanta yana juya mata, abubuwan da suka faru suna dawo mata. Na Hajar ta zo ta same ta tana tambayar ta me yake faruwa. Ta miƙe zaune tare da jan fasali ta ce, "Wai zai aure ni ne matsayin baiwa." Anty Hajar, wace irin bauta ke a cikin aure bayan wacce duk wata mace take yi a gidanta? Shiru Hajar ta yi tana nazarin kalaman kafin ta ce, "To Allah shi kaɗai ya san karatun kurma, ke dai kamar yadda inna take faɗa miki ki yi haƙuri kuma ki yi biyayya. Allah ba zai bar ki banza ba. Zai kawo miki ɗauki a dukkan lamuranki. Yanzu me ya kawo shi?" Goge hawayenta ta yi ta ce, "Akan ban je gyaran jiki ba ne." Hararta Hajar ta ce, "Ai dama sai da aka faɗa miki. Baki gaji da zubar da hawaye ba ne shi yasa kike ɗaukar shawara. Ki je ki yi abin da kika ga ya dace da ke. Namiji ya aure ka ma dan yana ƙauna yake Ya ka ƙare bari wannan da kake aure da ya aure ki dan gayya. Kada ki saita zaman ki je kina raba hali kishiyarki ta fahimci baraka tsakaninki da mijinki. Ki gani in zaki kai labari. Sosai kalaman Hajar ya kashe mata jiki. Tabbas wannan wai ɗin da ta ɗauka ba mafita ba ce gare ta. Miƙiya dai ta zare hijab ɗinta ta fice ta hau Napep ta nufi gurin kwalliya. Cikin sa'a ta je an gama wa kowa, kawai aka hau yi mata abinka da fata mai kyau. Itan tafi kowa ɗaukar kyau. Haka nan bayan an gama suka tafi, sai zuba kamshi suke. Suna zuwa suka tarar an kawo kayan Dijala da Rabi. Kayan sun gaji da haɗuwa, kowa sai koɗa yake. Ko kallo ba su ishe ta ba, ta yi shigewar ta kwanta. Washe gari aka shiga hidimar biki. Gadan-gadan kowa yana tawar kajami banda ita, domin kuwa kowa daina kulawa ta yi. Ba ta da abokin fira sai wayarta. Ita ma da ta ga za a dame ta take watsarwa. Ta yi kwanciyarta. A ranar ma sai da suka yi kai ruwa rana kana ta yarda suka je lalle da gyaran gashi. Amma lis suka dawo. Juma'a da safe aka kawo mata kayan dinner. A wata ƙarama akwati, kayan sun yi kyau matuƙa. Da yamma Anta Asma ta turo aka ɗauke ta. Bayan kwalliyar da suka je aka yi musu ta kuma gyara ta, ta sa aka yi mata shiri na musamman, domin ita a ranta yanzu take jin ƙaninta yana aure, domin waccan auren zaɓin mahaifiyarsu ne, wannan kam duk da yana ikirarin baya so, ta san zaɓinsa ne. Daga nan aka ɗauke su ƙarfe 6 sai gurin dinner ɗin, ashe shi ma gurin dinner ɗin uku ya kama, nasu shine na musamman, tare kuma a lokaci ɗaya motansu ya tsaya aka buɗe masa ya fito, ita ma aka buɗe mata ta fito. Suka haɗe a tsakiya, sauti mai daɗi yana tashi, ita dai banda hawaye babu abin da take yi, ta san daga gobe shikenan kashinta ya bushe a hannunsa. Tana tafi tana layi har suka isa mazaunin. A nan aka yi kamu da duk wata bidi'a, sannan aka fara gabatar da dinner ɗin. Suna zaune zaman kurame, babu mai cewa wani ƙala tsakaninsu. Wayarsa ta yi ringing, ya zaro aljihu ya kara a kunnensa. Bata ji abin da aka ce ba, ta ji ya ce, "Okay, gani nan." Miƙiya ya dube ta kamar ba zai yi magana ba. Wanda ya magana kamar wanda ya tuna wani abu, ya yi gaba abinsa. Ta bi bayansa da kallo, take MC ɗin ya fara ɓaɓatun. "To amarya, ya haka kika bari ango ya fice? Wasa bai ƙare ba." Wasu hawayen baƙin ciki suka zubo mata. Ta miƙe ita ma da sauri ta nufi hanyar fita. Da sauri Jabir ya riƙo ta yana girgiza mata kai. Ta watsa masa wani kallo da ya sa shi sakin ta, ce, "Ki yi haƙuri, kiran gaggawa ya samu a asibiti shi yasa." Bata saurare shi ba, ta hankaɗe shi ta fice. Wannan abu ya ba wa kowa haushi a gurin da mamaki. Kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa. Ita kam tana fita ta zari Napep ta faɗa masa inda zai kai ta. Tana zuwa gida ta faɗa ɗakin Inna ta zube a cikinta ta rushe da kuka. Sosai hankalin Inna ya tashi, da ƙyar ta samu ta yi shiru, ta lallaɓa ta ta faɗa mata me ya faru. Murmushi Inna ta yi ta ce, "Banda abinki ma'ul, lafiya. Lafiya ai ta fi komai, kada ki sa wannan a ranki. Komai zaki ki duba girman Allah, ki zauna da mijinki lafiya. Ki fahimce shi, kin ji?" Sake kwanciya ta yi jikin Inna tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Inna, wallahi ina jin tsoron mutumin nan, ba shi da tausayi. Kuma ni na san ba domin Allah ya na cewa aure na ba." Ajiyar zuciya Inna ta yi ta ja, bakinta ta tsuke tana ci gaba da shafa bayan Asma. A haka bacci ya ɗauke ta. Lokacin 10 ta wuce, da ƙyar Inna ta gyara mata kwanciya da taimakon Inna Aziza. A daren Jabir yake faɗa masa abin da ya faru. Bai ji haushin kansa ba sai ita. Ya yi ta kiran wayarta. Ta saka ta a silent. Ya kira ya kai sau uku bata ɗaga ba. Dole ya haƙura, amma rainin yarinyar yana cin zuciyarsa. Ranar kwana yayi yana huci, Mimu na kallonsa bata kula shi ba don ta fahimci a 'yan kwanakin ba shi da fushin da ya wuce Asma. Sai wajen 2n dare sannan ya kwanta. Shi ma kiran wayar bai daina ba, cikin sa'a kuwa ta ɗaga cikin mayan bacci. Bai bari ta yi magana bai ce, "Ki wace irin mara tarbiyya ce da zaki dizga ni a cikin abokaina? Kin san su waye a gurin, kuma kin san dalilin da yasa na tashi na bar gurin ne? Shashasha sakarya mara tarbiyya." Ƙir ya ji ta katse wayar, ya miƙe zaune da sauri yana kiran wayar, ya ji ta a kashe. Gaba ɗaya ya jawo wani huci tare da cillar da wayar, ya miƙe kamar wanda aka tsikara, ya zari makulli, sai kuma ya kalli agogo ya ga 3 saura. Wata ajiyar zuciya ya sauke ya koma ya zauna yana dafe kai yana mayar da numfashi. A fili ya ce, "Saura 7 hours. Za ki yi bayani, duk wani iskanci da yake ji da shi za ki sauke shi a gidan matsiyatan iyayenki." Komawa ya kwanta. Tunda ta farka daga kiransa ta kasa sake rintsa, wai ‘yar marasa tarbiyya, ta jinjina kalmar nan ta fi sau 50. Kafin ta sake kwanciya, wannan wani irin miji Allah ya bata. Allah ya zaba mata. Da wannan tunanin ta tashi kawai ta yi alwala ta tayar da sallah. Ta jima tana roƙon Allah ya cire mata jin ciwon kalaman Asim a ranta, ya sassauta mata zuciyarta, ya bata ikon yi masa biyayya ko da za ta cutu, matuƙar bata saɓa wa shari'a ba.
Da safe kuwa, kamar yadda suka tsara, hakan ce ta faru. Ƙarfe 10 da masallacin da ke kusa da gidan Malam Hussein ya ɗinke makil da dandazon al'umma. Sai da aka fara ɗaura auren Rabi'a da angonta Mansur, sannan na Dija da Kamal, sai na Asma'u da Dr. Asim Shahid. Nan gurin ya ɗauki kabbara, maroƙa suka rinka zubawa angwaye kirari a cikin gidan. Kowace amarya murna take, amma banda Asma da ta yi laƙwas ta lafe jikin gado. Idanunta na saman silin, hawayenta tun daren jiya ya ƙi tsayawa. Dukan wata kalmar sababu mai daɗin da za ta tuna ta sa ta farin ciki a daidai wannan lokacin. A ranta tana jin yanzu da bai raba ta da Sadiq ɗinta ba, da yanzu ita ma tana cikin farin ciki irin yadda ‘yan uwanta suke ji. Ita dai haka ta yi ni bata iya tsinanawa kanta komai ba sai kuka, ko kwalliya ta ƙi ƙarfe ta ƙi. Ƙarfe 4 kuwa motocin ɗaukanta suka zo. Lokacin da ƙyar Malam Hussein ya sa ta yi wanka, ai kuwa tana jin an ce ita aka zo tafiya da ita ta rushe da kuka mai dukan zuciya. Ta kankame innata tana mata magiya kada ta bari a tafi da ita. Idan aka tafi da ita, waye zai yi wa inna aikin gida? To masha Allah. Ni na rinƙa taya inna aikin gida ko? A nan za mu dakata jama'a, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Kada ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku tashar, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora.